Talauci ba hauka bane story time. Lokacin da na auri matata, a gaskiya ina da komai daidai gwargwado, ina da rufin asiri. Domin ban auri matata ba sai da na mallaki gida da kuma mota na kaina. Sai dai bayan aurenta ne komai ya soma ja da baya. Daga nan ne na fara fuskantar halayen matata. Ba wasu abun take aikatawa ba da farko, domin na zo na mata nasiha kuma ta gyara. Sai dai irin yadda na ga bayan abubuwa sun fara jan mun baya, sai na ga yadda take gayyato ƙawayenta gida, sannan su zo su yi girki, sai ta ce min wai ƙawayenta ne suka siya. A gaskiya ina jin wannan abun yana bani kunya sosai idan ta faɗa min. Kamar tana buɗe sirrinmu wa ƙawayenta ne, kuma bana jin daɗin haka. Duk da abubuwa sun ja min baya, bana raganta da komai gurin ci da kuma sauran abubuwa ƙanana wanda ƙarfina zai iya. Sutura dai na san gaskiya na rage siya mata. Wannan abubuwan ya fara faruwa ne shekara 2 da aurenmu. Rufin asirinmu ɗaya ma Allah ya sa har yanzu ba mu samu haihuwa ko ba, kawai wannan jan bayan samuna ne kawai matsala na. Sai ƙawayenta su zo su yi girki, idan na dawo sai ta ce min ai ko naman da aka sa a abincin ƙawayenta ne suka siya ko kuma wani abu. Kayan abinci dai nawa ne, amma naman dai sai ta ce min ƙawayenta ne suka siya. Abun yana damuna, amma ya zan yi? Duk da na mata magana sai ta ce ai ba wani abu bane, haka na kama bakina na yi shiru. Daga baya kuma sai ta zo ta graduating daga ƙawayenta ne suka siya, sai ta da kuɗi ko kuma irin na ga alert a wayanta, in na tambaye ta sai ta ce min yayanta ne ya tura mata, a'a kawunta ne ya tura mata. Duk wasu yayyinta da ban san ta da su lokacin tana budurwa ko kuma lokacin da na zo neman aurenta ba, sai ta dinga ce min su suka tura mata kuɗi. Is either cousin ɗinta ko kuma kawunta, ko kuma ta ce min irin far relative ɗin nan ne, ai yanzu sun zo sun fara waya. Haka abun ya ci gaba, abun ya sa na fara zargin matata. Duk da ban so da a ce ina zargin ta ba, amma gaskiya yanayin abun da yake faruwa ko ma waye dole ya sa zargi a ranshi. Haka ya sa na fara karɓan wayanta ina dubawa. Sai dai ban samu wani tangible abu ba, sabida duk wani abun da take yi kamar tana sharewa ne. Haka ya sa na nemi yadda zan yi na ɗaura WhatsApp ɗinta a kan wayana nima, wato na haɗa wayana da wayanta domin na ga abin da take yi. Tunda duk komai take yi sharewa take yi. Kuma ni gaskiya zarginta ya yi ƙarfi a raina, har na ƙaurace mata a shimfiɗa, bana kusantanta saboda a gaskiya ina zarginta, kuma kun san an ce zargi a aure babu aure, don haka ya sa na ƙaurace mata sabida bana son na aikata abin da bai kamata ba. Ai kuwa wannan haɗa WhatsApp ɗina da WhatsApp ɗinta shine ya bayyane min komai, ya fayyace min komai. Domin kuwa ashe matata tsofaffin samarinta ne da ta rabu da su, ta koma tana soyayya da su. Yau ta roƙi wannan, gobe ta roƙi wancan. Wallahi da na ga wannan abun ban san lokacin da na fara hawaye ba. Duk da bayan aurenta ne na shiga wannan matsalan, amma ban rage ta da ci ko sha ba. Amma a ce wai matata ne take roƙon samari, tsofaffin samarinta kuɗi. Wasu su bata don Allah, wasu kuma sai ka ji wai su ce wai sai sun yi wani abubuwan kafin nan su bata. Irin in kuka ga chat ɗin batsan da matata take yi, wallahi abun yayi muni. Sannan tana gamawa ta share. Wasu ma har da tura mata da hoton tsiraicinta na gani. Ai kuwa ina gani na yi screenshot, sai da na bari na tara evidence sosai a kanta, sannan ranar na ce ta shirya za mu je gidansu gaishe da iyayenta. Bayan mun je gidansu gaishe da iyayenta ne ta shiga muka gaisa muka zauna, aka kawo mana abun sha na sha. Ban nuna mata komai ba, sai dai na ɗauki takarda na bata na ce gashi nan ki ba wa ummanki. Ta ce da ni to, na ce amma ki bari sai na tafi. A envelope na bata, bata san ko menene ba, kila a tunaninta tana ce ko kuɗi ne, har da godiya take min. Ai kuwa ba komai na rubuta ba, sai dai na rubuta mata saki ne, saki biyu. Na ce mata idan ta samu miji ta yi aure, Allah ya haɗa kowa da rabonsa. Ɗayan takardan kuma na fayyace mata komai da komai da na gani. Sannan ina barin gidan na yi forwarding mata duk wani screenshot ɗin da na yi na abubuwan da ta aikata, duk da na san idan aka duba wayanta ba za a gani ba. Na ƙara gaba. Iyayenta sun kira ni, na ce musu gaskiya ba zan iya dawowa da ita ba, sannan na faɗa musu abin da ta aikata min. Na ce don Allah a zo a kwashe kayanta domin ni ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Babu yanda ba su yi ba domin a yi mana sulhu, saboda a cewansu tunda saki biyu ne har yanzu zan iya dawowa da ita. Ita ma tana kuka tana roƙana akan sharrin shaiɗan. Mutane sai sun aikata mummunan abu su zo suna kiran cewa sharrin shaiɗan. Ni dai ban kalli fuskanta ba, na kama gabana na tafi. Sannan na ce a zo a kwashe kayanta. Shin abin da na aikata daidai ne ko ba daidai ba ne?
Sabida wasu suna ce ai da na yi haƙuri, amma gaskiya ba zan iya zama da matan da ta riga da ta tura ma wasu mazan da tsiraicinta ba. Duk da ban san me ta aikata a budurwanta ba, ko ma me na yafe mata, amma da aurena tana tura ma wani ƙato da tsiraici, gaskiya ni ba zan iya zama da ita ba. Don Allah ku faɗa min in ban yi daidai ba. Jama'a, ku ba shi shawara, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Allah ya sa mu dace. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya tura min a Instagram ɗina mai suna beautyboss280, ko ka tura min a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio. Allah ya sa mu dace.